Name ɗinka da abin.
Sunana Alhaji Umar Mai Gandi, wanda aka wa lakabi da Gariba, dan malikin ɗakin gari, kuma MD Barki Group of Company.
Jama'a masu sauran mu, inda ga mu tare da mai girma Alhaji Umar Mai Gandi Ɗakin Gari, permanent member, Primary Board, Kebbi State. A jiya, shekaran jiya, kotun ƙoli ta ƙasa ta tabbatar da mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. A ranka da me za ka ce mana?
To, auzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabi karim. Da farko ina so in ƙara bisa ga sunan da na bayyana su a ɗazu, kuma coordinator na Ƙauren Abdullahi Gwandu Nasiru Local Government, kamar yadda kace, permanent board member 1 SUBEB. To, da farko dai godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki sarki, wanda shi ka komai kuma shi adda komai. Wannan shari'a da aka yi ta kotun koli ta zama wa'azi ga dukkan shugabanni na jihar Kebbi da kuma 'yan siyasa na jihar Kebbi. Abin da yasa na ce haka, shugabanni su sani, idan ka aikata alheri tun nan duniya, Allah zai saka maka bisa ga alherin da ka aikata. To, wannan abin da ya zo muna a wannan shari'a, ko ya zo muna ga zaɓen shugabana kuma da Ƙaura Abdullahi Gwandu, ita ce wa'azi ga jama'ar jihar Kebbi baki ɗaya. Kamar yadda muka sani, His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yawa jihar Kebbi hidima, kuma mutum ne wanda aka shaide shi da taimaka ma jama'a kuma da taimaka ma addini, wanda tun kame ya zo ga wannan kujera kowa ya sani, idan kace za ka iya samun na biyu a dai wajen kyauta, ban ce maka wani abu ba, to yana da wuya ka same shi. To, wannan abu da aka yi da zaɓensa da kuma shari'ar da aka yi, kira ne ga dukkan jama'ar jihar Kebbi cewa fa duk wanda ke tausaya ma na ƙasa gare shi, shi kuma Allah zai tausaya mishi. Mun san inda aka hito tun ga primary election na His Excellency har ya kai ga wagga matsaya ta shari'a, ba wani abu ne ba illa abu ne na Allah wanda Allah ya shiga ciki. An yi zaɓuɓɓuka kamin a kai zaɓe nashi, kuma an ga yadda zaɓe ya kaya. To, ni babba abin da aka kira na ga dukkan jama'ar jihar Kebbi, a koyi darasi kuma a gano cewa fa duk mutumin da ke tausayin jama'a, Allah zai tausayi ne. An je an kada su a zaɓe, ana da tserayen ƙuri'a 45,000, dubu mutum dubu har 45, a ce ba su zaɓe, a ce su aka tsere ka da kai, amma kuma har yanzu ka ce baka yarda da wannan abin da aka yi ba. Aka koma aka yi rerun, ko kuma abin da muka ce ma, da Hausa nake so in faɗe shi, abin da aka ce ma sake zaɓe, saboda rashin yadda da tserayyar da aka samu, ko kuma ana ganin cewa ƙuri'un da ake takaddama gare su, ko kuma runhunoni da ake takaddama gare su, idan aka yi zaɓen su, to ana iya samun tserayya tsakanin waɗannan 'yan takara. Aka zo aka yi wannan zaɓe. Duk da haka nan, shi ma wannan da zaɓen da aka yi, aka samu tserayya mai tazara mai yawa bayan wancan dubbanin jama'a da aka samu tsere a kansu. Aka koma aka tai kotu ta farko, aka tai kotu ta biyu, aka tai har kotun ƙarshe. Duka gaba ɗaya kotun ga uku gaba ɗaya, His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ya samu nasara. To, kaga wannan abu, abin da yake so ya nuna ma jama'a cewa fa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine zaɓin jihar Kebbi kuma shine zaɓin Allah. Kirana ga dukkan waɗanda ake jayayya da su, da sun ga dai wa'azi, kuma ya kamata su saurari ko kuma su gamsu da wannan Wa'azin da aka yi musu.
A ranka da mai girma gwamnan jihar Kebbi, idan ka diba cewa a shekaran da kuna cikin waɗanda suka yi taro domin zuwa tarbo shi, a wani irin fata ke da shi da lahirin al'umma da suka taso 21 local government domin su taya shi murna kuma su tarbe shi, a wani irin fata ke da shi?
Ni dai tsakana da Allah na sha zuwa tarurruka masu yawa na irin wanga. Idan aka yi winin shari'a, a taso a taho. Tun ga zaɓen His Excellency Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari har zaɓen shi Gwamna Atiku Bagudu, amma tsakanin da Allah ban taɓa ganin jama'a su taru ba kamar yadda suka taru ga lokacin tarbon shi His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Hawa yau ya kamata ya zama misali hayyewar yau ga jama'ar jihar Kebbi da kuma mutanen da ke jayayya da shi His Excellency. Jama'a ko ina, kusan abin da ke ƙara baka mamaki ga tahiyar His Excellency, har da mutanen da ba a gayyata ba, har da waɗanda kaka gani mutum zai je ya saida buhuwan ƙila shinkafa da ke gare shi ko wasu dai wata kaddara da ke gare shi don ɗai ya taho ya cika wannan taro da aka kira na shi His Excellency. To wanda ya nuna muna cewa jihar Kebbi, talakawan jihar Kebbi suna tare da His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. To kuma duka zaɓi na jama'a to shine a zaɓi na Allah. To in ko Allah ya zaɓi mutum, kai kacce baka yadda da zaɓin nan ba, abinda zai makaro gare ka wahala. Ba mu fata.
A gurguje ranka da a matsayinka na coordinator na Kauran Gwandu, idan ka diba cewa February 4 ga wata INEC ta fix na zaɓen Yawuri da kuma mazabu guda 20 da ko ne za a sake wani a ganga Kamba da Arewa da Dandi, a ranka da wannan kira kuma da su magoya baya kuma da su ba ku haɗin kai domin ganin kun cimma burin kuma a yankunan.
To ne ni gaskiya abin da nake gani, idan dai jama'a aka ce jama'a suka wa kuma suna yi ne don jama'a, to zaɓuɓɓukan da za a yi ba ko wanda za a wahal da His Excellency ba ne. Idan Allah ya samu na da rayuwa, His Excellency zai yi shekara 4, zai zo koma nema ya cika shekara 4. To in dai ba wahal da kai ba ne, abin da nake ba da shawara bai ko kamata a tsaya ɓata lokaci a yi zaɓe ba, saboda su sani fa duk wanda ya ce zai yi jayayya da His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mu fa ba muna kallon siyasa ce yake ba ko wani abu. Mu abin da muke kallo, mutum ne wanda bai son jihar Kebbi kuma bai da kishi jihar Kebbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saminaka.